An buga ka tara certificate ɗin boko, ya lamuna zahiran min alhayatid duniya, amma wasiƙar Allah baka iya karantawa ba. Kuma haka na ma wani dariya wai bai waye ba, bai boko ba, bai san kaza ba, saboda pronunciation ma yana masa wahala. Ai gara shi aran ma ne gangaren malam, ya san Qur'ani, ya iya Qur'ani. To kai kuma fa? Nasiha ga littafin Allah, idan kai ka iya, ka koyar. Hadithin Imam al-Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu." Mafi alkhairi a cikin ku, ku al'ummata, daga ranar da na faɗi wannan hadithi har a tashi alkiyama, wanda ya fi kowa alkhairi shine wanda ya tashi ya koyi Alkur'ani, bayan ya iya kuma ya ci gaba da koyar da shi a doron ƙasa. Jama'a, muna tare? To wannan shine. Sannan sai ce wa iqamatu hurufuhu fi tilawati, da kuma tsaida haruffansa a yayin karanta shi. Ka koyi yadda ake faɗi. Wani kaji yadda yake slants a turanci sai ka gudu, ka ce wai asalin shi dama dan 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 wane ne? An ce kom, ya ce kam ake cewa. Ka gane sai ka yi wani gunna da ikhfa'i da wani kamar iqlabi sannan zai fita. Amma kana jefa shi Alƙur'ani sai ka ya ce warar rarin rarin kuma. Aba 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 senior, aba ai an buga ka tara certificate ɗin boko, ya lamuna zahiran min alhayatid duniya, amma wasiƙar Allah baka iya karantawa ba. Kuma haka na ma wani dariya wai bai waye ba, bai boko ba, bai san kaza ba, saboda pronunciation ma yana masa wahala. Ai gara shi aran ma ne gangaren malam, ya san Qur'ani, ya iya Qur'ani. To kai kuma fa? Kai ma din ilimin ka yana da amfani, kai ma ilimin ka addini yana son shi, kai ma ilimin ka abun so ne, amma dahir din shine littafin Allah. Kakkai da baka da littafin Allah, kai iya ƙoƙarin ka ka nema littafin Allah. Allah kuma ya bamu. Wa tahriru fil kitabati, da kuma tantance ta a cikin abin da yake na rubutawa, ya zamto a rubuta shi, kada a wayi gari Qur'anin ya ɓace a doron ƙasa, ba a iya asalin samun wanda za a karanta. Da kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Malai ce wa hifdhu hududihi, idan duk an gama koyon karatun da koyarwa, to tsuguna bata ƙare ba har sai an kiyaye iyakokin Alƙur'anin, abin da ya ce kar ayi, kar ayi. Wal amalu bima fihi, da kuma aiki da abin da Alƙur'anin yake ciki, ko mun sauƙi ko mun wahala.